Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman sayyidina Rasulullahi, kamar yadda aka saba. Wannan abu da kuke gani a hannuna, wannan haki mai albarka, shine ake kiransa da zoɓo, wayan suna kiran shi da barekata. Wannan ganye na barekata ko kuma shi kansa barekatan ko ganyensa. Billahi qudratu, wannan in ka san sirrinsa ka samu jari. Za ka buɗe shago kake sai da shi, ko kuma ka buɗe shago ka haɗa laƙanin shi kake sayar ma wa'insu. Ana maganin mayu ko baki da wannan abun da kuka gani. Wannan abu yana magani bila adadin. Abin da Ubangiji ya nufe mu da kawowa shi za mu muku bayaninsa a yanzu da izinin Ubangiji kafin mu samu, tunda mu ma ɗiban shi muka zo yi. Akan zo a sami wannan abu na barekata, ma'ana zoɓon. In ganyen shi ka samu ka dafa ganyen shi, tukunyan da ka wanke ka dafa shi, za ka tsame shi, za ka kwaɗa shi ka ci, wannan ruwan da ka dafa shi ka ɗauka ka sha. Ko a kwance kake daga sharrin maitan da yake damunka ko kuma maye ya kama mutum, ko kana kwance, albarkar sayyidina Rasulullahi, amma wanka a baka ka sha, za ka tashi a wajen. Shi kansa wannan ganye na barekata, shi kuma kansa barekatan ana rubuta wa bil karamil jam'il lazi anta ahlahu laula ma kunna alal lardi laulahu kafa 9. A dafa ma shi, ruwan da aka wanke rubutun da shi za a dafa ma wannan barekatan. Da Allah ɗan uwa ka ci. Ba baki ko sihiri ko maita ya samu mazauni a jikinka ba, ko jikin tsokanka da namanka da kuma jininka bakin mutane da maita ya shiga zai fita a lokacin da izinin Ubangiji. Shi kansa jijiyan da kuke faɗa ko kuke gani da haka, in ka datse shi ka haɗa shi da kan ka dake shi ya daku, ka samu ɓargon tinkiya ka daka shi ya daku, ka samu saiwa na tumfafiya ka daka ya daku, ka haɗa su waje ɗaya. Ɗan uwa, ka samu turaren Binta Haruta Maruta da turaren Binta Sudan ka haɗa ka kwaɓa. Ɗan uwa, ba sihiri ko asiri ko maita aka ma ba. Ka sha ruwan tafashen nan ka wanka ka yi turare da wancan hayaƙin. Ko a lahira aka je aka ajiye kurwanka ko aka ɓoye kurwanka ko aka kuma aka jarabce ka da sihiri na maita, billahi ƙudrati sai ka kuɓuta kuma sai ka ƙwace. Ba ido ko baki ko maita ba. Ko mutum yana tafiya kansa na ci da wuta sai ya barka bayan da zai da kai. Wannan sirri yana da abin mamaki. Abin mamakinsa ne ya sa muke amfani da shi ko da yaushe. Kuma Allah ya bamu ƙarfin gwiwa da rashin hasadan da muke fitowa mu yi bayani akan irin waɗannan sirrika. Sirri in dai yana da muhimmanci, mun san yana da tasiri, to za mu fito muke bayani wa 'yan uwa da shi. Ba ma karɓan ƙwandala ko sile ko naira akan sirrin da za mu muku bayani. Kawai buƙatar mu da ku, ku yi sharing, ku yi following, ku yi ma Annabi salati a comment. Iyakacin abin da za ku yi mana kenan. Ku ɗau sirrin da iko da confidence da ƙarfin gwiwa naku ne za ku yi amfani da shi za ku ba mutum. Billahi ƙudrati za ku yi mana addu'a da fatan alkhairi. Sirrin yana da abin mamaki, sha yanzu magani yanzu.